To alhamdulillah, kamar yadda na ga shi Rabiu Musa Kwankwaso yana jawabi, na farko dai na yi baƙin ciki da takaici kan kalmomin da ya amfani da shi akan manyan shugabanni da ke wannan jiha tamu mai albarka, tun daga kan mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje, tsohon gwamnan Kano, da Dr. Malam Ibrahim Shekarau, shi ma tsohon gwamnan Kano, da kuma gwamna mai ci a yanzu, Injiniya Abba Kabir Yusuf, inda yake alakanta cewa wai a wannan karan zai musu ritaya, ba su da amfani, kuma yana kallon kamar shi kaɗai ne ɗan siyasa a faɗin jihar Kano da ake iya wato ma'amala da shi. To na farko ina so in gaya wa mai girma Rabiu Musa Kwankwaso ya sani cewa abin nan ne da Bahaushe yake cewa zamani idan ya kawo canji to ya zama dole ne ka karɓa. Wannan abubuwan da kake ta maganganu kamar sambatu ne, ni na kaddara kawai Kwankwaso ya koma yana ta sambatu ne. Akwai wani cuta ƙwaya ɗaya da take jikin Kwankwaso da ya dame shi, ya kamata kuma a gaggawan ɗaukarsa a kai shi ƙasashen Turai domin su duba wannan abin da yake damunsa. Ba da wani dalili da kullum zaka je ka zauna kai ta zance akan abu ɗaya. Siyasa, in ka yadda siyasa gaskiya ce, kai baka kada wasu ba, wasu ba su kada kai ba. Kuma mutum nawa ne kuka zauna kuka yi siyasa ka rabu da su, suka rabu da kai? Ka kallo tarihin Kano tun daga kan Abubakar, ai da tare kake da su. Tun daga wannan lokacin su ka fare wa wannan butulcin da ake magana. Ka ce butulci, ka yi musu butulci. Kullum ana maimaita sunayen mutanen da ka zauna da su, tun daga kan irin su Minista Musa Gwadabe, duk an kawo tarihin nan. Har ma ni na gaji da kawo irin waɗannan ma misalai, wane an masa butulci, wane su ma da sun tafi lahira da wannan abubuwan ne. Dukkaninsu har kuka rabu har suka tafi lahira, da yawansu ba ka magana da su, ba sa magana da kai. That is number one. Abu na biyu, idan ka kalla kamar yadda kake maganan ka sai da filaye, ka sai da gidaje, ka sai da waye, to waye ce ka sayar? Ka riƙe kayan ka mana. Abin da ka mallaka a duniya, har in za a sake maimaita shekarunka, wallahi ba za ka cinye su ba. Yanzu da za a maimaita ma shekarunka, abin da kake da shi da abin da ka tara, wallahi ba za ka cinye ba. To waye ce ka sai da fili? Wane ne kuma wa za a yaudara yanzu ne a wannan siyasar? Kai kake cewa wai yanzu idon kowa buɗe yake, ba za a yi muku kaza ba, in zaɓe ya zo ba wanda ya sai muku kaza. Wannan duk barazana kake, magana kawai kake. Allah ya kai mu lokacin zaɓen. Sannan maganar ko ka sai da fili ko baka sai da fili ba, ka mallaki abin da za a zo a ce yau akwai Rabiu Musa Kwankwaso Foundation ko kuma Kwankwaso Foundation. Ni ban taɓa jin wannan foundation ɗin ba, ni ban ji wanda ka taimaka ba, ni ban ji wanda ya arziki ba, ni ban ji wanda mutumin da zai zo ya ce yau ya shiga rediyo yana a gode wa Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya ɗauki kuɗinsa na ƙashin kansa ya kai mu makarantun waje ba. Duk kuɗaɗen nan fa, maganar da kake faɗa magana ce ta gwamnati. Kai ka tsara abu ne a gwamnati, kuma waɗansu sun zo sun gaje ka suna yi, ka ƙiya ba. Auren zaurawa, kai ka ce ka yi auren zaura. Wani ya zo ya gada ya yi wa abun kwaskwarima, ya ce auren gata, ka ce wai wannan abun ma ba shi da wani amfani, da a yi wannan wanda a kawo ruwa. Mun murɗa ruwan shan, ka gani, amma ka ƙi magana. Duk alherin Kano, in dai ba kai ba ne, in dai wani ne zai yi, to sai ka fito da kalmomin da za ka yi condemning wannan abu. Kuma har yanzu wai ka kasa gane cewa mutumin Kanan da kake gayawa, ɗan shekarun da ya wuce baya, jinjirin jiya ya zama mutum yau. Kowa ya gane wani irin slogan, wani irin language kake amfani da shi akan siyasar Kano. Nan gaba kaɗan za ka zo kana ina matasa, nan gaba kaɗan za ka zo kana wuju-wuju a shafa masa jan baki, duk irin wannan abun. Ai wannan slogan ɗin da za ka yi, mu ma mun iya, yanzu mun san shi. In ka yi za mu yi, in ka faɗa za mu faɗa. Duk yaran da ake koya musu irin wannan tarbiyyan, in sun zauna sun laɓe, da ka yi magana su ci mutunci, su zage ka, su faɗa maka kalmomi. Amma yanzu malami ɗaya ya yi magana, dubi da ka afka mara, ba abin da baka faɗa a kansa ba. To ba za mu yarda da irin wannan siyasar ba. Ba wanda zai firgita mu, ba wani mutumin da zai sake tsorata mu da wannan abun. Ai maganan in kana ba da labari, ita siyasar nan da rayuwar nan da duk abin da ake, kowa dai ƙwaya ɗaya yake da shi, kowa ƙwaya ɗaya yake da shi. So ba za mu yarda ka ci gaba da cin mutuncin gwamnan mu ba, ba za mu yarda ka ci gaba da gaya mar maganganu ba. Wannan alaƙa da ta haɗa ku kowace iri ce, shi Gwamna Abba ya yi maintaining alaƙar. Ko ma me shi ya yi maintaining. Na farko, tun da ya shigo ya ja bakinsa ya shiru. Tun da ya zama gwamna Har kuka rabu, Abba Kabir Yusuf bai taɓa kama sunanka a matsayin sunan Rabiu Musa Kwankwaso ba yadda na kama. Bai taɓa yi ba. Ai kara ce. Kuma ƙarfin gwamnatin nan ka santa, kujeran nan ka santa. Duk abin da yake faruwa yanzu a harkokin gwamnati, wanne ne wanda baka sani ba? Idan Abba yana so ya amfani da gwamnati ya yi abin da zai, wallahi zai iya yi. Idan yau Abba ya so ya ce ba wanda zai shigo Kano, dukkanin ku, wallahi azimu zai iya cewa baka isa ka shigo Kano ba, kuma dole ba za ka shigo ba. To ni ban ga wani abu a ciki da kawai kake taimar kare, kake ta jefa min maganganu, kana ta gaya mar kalma. Kuma kwanaki ya faɗa da bakinsa, yake cewa ya kamata fa mutum ya ja bakinsa ya shiru. Kai ka kasa jan bakinka kai shiru. Yau ka ce kaza, gobe ka ce kaza, jibi ka ce kaza. In ka sai da filayenka, ka sai da gonaki, ka sai da komi, duk ba haƙƙin mutanen da ka ba su ba ne? Dama haƙƙinsu ne yayi, haƙƙinsu ne. Ka ɗauko shekara 35 baya, ai kai ba mai kuɗi ba ne, ɗan siyasa ne kawai. Amma yanzu kana cikin masu kuɗi. Kawai wannan farar rigar da kake sa da jar hula, ai dan kana gane ne. Mu kuma tuntuni mun riga mun gama ganewa wallahi. Saboda haka ya kamata ka iya kalmomin nan, ya kamata ka san me za ka faɗa wa gwamna, ya kamata ka san darajar da gwamna yake kallon ka da ita. Har yanzu idan gwamna bai rufe ba dan yana gwamna ko dan yana harkar jam'iyyar APC. Har yanzu yana kallon mutanen Kano, shugabanni, da daraja da kima da mutunci. Shi yasa baya kama sunan kowa. Kuma ai wannan harkar siyasar kowace ma kaddara ce. Idan yanzu misali kana kallon cewa kai dan me Abba zai koma wani ɓangare tafi da waɗansu mutane, kullum kana aibata su, kullum kana lalata su. Ya sunan mu? Sunana dai Ahmad Aruwa. Mai girma Abdullahi Umar Ganduje sunansa Abdullahi Umar Ganduje. Zaka canja mana suna ne? Me a ciki sabo? Kai ma da ka tafi ka haɗu da Obi, da a ce ba jam'iyyar kuɗe da Obin ba, da ba wannan harka kake ba, da yanzu ka fito da slogan ɗin da za kira Obi da shi, domin ka taɓa ga Jonathan tunda ba ka yin sa. Saboda haka wannan harkar kawai ba wani dabara a ciki, ba wani dabara a ciki. Da girma gwamna Abba ya ja baki ya yi shiru, kuma yana girmama ku har gobe, yana daraja ku har gobe, yana mutunta ku har gobe. Ya da ku tsofaffin gwamnoni ne, kuna da girma a idonsa, musamman kai da kuka zauna kuka yi rayuwa da shi. In ba don haka ba, kai ka sani takunkumi tun yaushe aka kwance mana mu. Lokacin da muke tare da Ganduje, ai ba haka tafiyar take ba. Lokacin da muke tare da Malam Ibrahim Shekarau, takunmu da mu da kai ba haka yake ba. Amma kai ka sani yanzu, wallahi tallahi akwai takunkumi. Kuma dan gwamna yana jin kunyar ka ne yasa mu ma muke daga kafa muka ce to shikenan, a ja a hakan. Amma zaɓen 2027, billahi azim, ina so in tabbatar maka cikin yardar Ubangiji da ikonsa mun gama lashe wannan zaɓen a jihar Kano. Abba ya koma karo na biyu. Wannan kan ko kana so ko baka so, ko kana kuka ko kana dariya, cikin ikon Allah Abba zai dawo gwamnan jihar Kano 2027. Za kuma mu ga dabarin, za kuma mu ga yadda ake yi din. In ka kira matasa 100, mu ma za mu kira matasa 1000. In ka kira tsofaffi 100, za mu kira tsofaffi 1000. In ka kira mata 100, za mu kira mata 1000. Duk slogan ɗin da kai amfani da shi wannan karan, wallahi tallahi mu ma da shi za mu maimaita maka, mu sake maimaita mu dora. Saboda abin nan ne dai da har yanzu muke faɗa, har yanzu dai uba bai fi uba ba.